Da alama an sulhunta Adam A. Zango da matarsa. Za mu dage sai an hukunta Babulaye abin da yake da matarsa. A yayin da labari ya fara karaɗe shafukan sada zumunta na komawa mata Adam A. Zango ɗakinta, kamar yadda shafin Adam A. Zangon a dandalin Facebook ya wallafa. A wata wallafa da ya wallafa hotonsa da matar tasa da kuma 'yarsu, gami da godiya ga Allah da bayyana matarsa ta dawo. Sai dai sai hancin zancen yana neman ya yi karanci sakamakon ganin wata wallafa da matar tashi ta yi tare da 'yan uwanta a birnin Kebbi. Inda kuma yayin da ta yi wallafar sai ta buɗe location, ma'ana abin da zai nuna ainihin daga inda aka yi wallafar, wanda ya nuna birnin Kebbi. Haka zalika, wani abin kokonto shine a yayin da ake tsaka da wannan balahira, an yi wata wallafa da shi wannan shafi na Adam A. Zango da bai yi wa Adam A. Zangon daɗi ba, da har ya fito ya bayyana ba shi ya wallafar ba. Gami da bayyana zai binciki masu kula da shafukansa na sada zumunta, zai kuma hukunta duk wanda ke da hannu akan wannan aiki. Ko da dai ban samu damar ganin wallafar ba kafin a goge ta, ga wanda suka samu gani sun bayyana an wallafa hoton Safiyan ne tana amarya da kuma hotonta a yanzu, gami da rubuta da da yanzu, kamar ana mata gorin takile a gidan Adam A. Zango ko wani abu mai kama da haka, wanda aka yi sa Adam A. Zangon ya fito ya magantu, inda ya ce, ban ji daɗin postin da aka yi postin a cikin Facebook account ɗina ba, don haka please kada ku min hukunci akan kuskure, na wuce irin wannan postin ɗin. Kana ya ƙara da cewa,
Salamu alaikum jama'a. Akwai posting ɗin da na ga an yi a cikin account ɗina wanda bai min daɗi ba. Duk wanda ya gani ba ni ba ne, ba ni da alaka da posting ɗin. Amma zan bincika cikin manajoji na da suke kula da account ɗina na Facebook, ba mamaki a cikinsu ne. Kuma duk wanda na samu da aikata wannan abun zan ɗauki mataki a kansa. Ba ni ba ne, ban da alaka.
Da wannan muke ganin in har wani ke kula da wannan shafi kuma in har ana irin wannan kuskure, to ba abin mamaki ba ne in shi ma wannan ya zama kuskure ko daidai. Duk da dai har yanzu ba a goge wallafar ba. Sai dai kawo yanzu Adam A. Zango bai wallafa a Instagram ko pejinsa na Facebook ko TikTok inda nan maganar ta samu asali ba. Kana ga ita amarya har yanzu ta wallafa tana gidan iyayenta gami da buɗe location kowa ya garga inda ta yi wallafar. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Adam A. Zango ko wani shaƙiƙi nasa da zai ba mu gamsasshiyar amsa kan tilin tambayoyin da muke da su. Hakan ya ci tara. To da fatan Allah ya sa sulhu aka samu tana ƙoƙarin tarewa nan gaba, ko ma zuwa yanzu ta tare din. Amin. In kuma ba a sulhunta din ba, da fatan Allah ya daidaita su. A yayin da ake wannan, shi ko yaron Adam A. Zangon, Abdul Babulaye ne ke ɗaukar hankali da salon bidiyoyinsa da yake yi da matarsa ta aure, abin da ke ƙara ta'azzara. Wannan ƙarfi da yake a dandalin TikTok ya sa masu nasiha a TikTok suka fara magantuwa akan wannan rashin kishi da ake ganin yana yi. Tun mata Abdul ɗin dai tana amarya ya fara dasa mata kyamara yana bidiyo da ita yana ɗorawa a YouTube, yana sumbatar ta suna wasanni na masoya, wanda tun lokacin wasu ke kiraye-kiraye gare shi, amma har kawo yanzu da suka samu ƙaruwa abin sai gaba yake yi.
Baki. Wai. To wanne shawara zaki ba matan da ba su yi aure ba?
To, shawaran da zan ba su shine gaskiya su yi ƙoƙari su yi aure.
Rayuwar aure da daɗi, ni ma rana na zuwa ko ta yake rana ta zo.
Yaushe?
Ba ki ga duk ne haske ba amma da kama
Yaushe ne ranar auren ka?
Da kama mai aure duk na zama sai a hankali amma
Yaushe ne ranar auren ka?
Wannan ya suna wannan ɗaurin? Kalle ni magani, za ki yi minti 10 kina kallo na? Za ki kallon ido na ki min kalaman soyayya?
A'a, kai ya kamata ka yi min. Wani kalaman soyayya da na ji kana yi ne?
Wanne kenan?
To. Na manta amma ai kai ka san shi.
To a me nake?
A wani fim, ya ma sunan fim ɗin nan?
Da na ce to ainihi wannan na ƙarya ne kuma kin Na ƙarya?
To kamata yanzu ka yi min ai.
Saboda ke na kasa cin abinci. Dubi yadda na rame saboda tunaninki. Sai me?
Ina ji.
Duk duniya in ba ke ba zan iya rayuwa ba. Ke ce jin daɗin rayuwata, ke ce farin ciki na. Ina ji kamar na yi miki kiss. Kawo kuma tanki. To, ke ma yi mun.
Ni ban iya ba.
Kin iya mana.
I love you. I love you too.
Da Hausa mu Hausawa ne.
To ina son ka.
Eh?
Ina son ka.
Wai dan ma bana wanka, amma wani mugu kyakkyawa.
Shekaran ka nawa baka wanka? Shekaran ka nawa kake baka wanka?
Ban wuce sati 2 ba fa kike wani shekara ni na kai shekara.
Isa na ji wani ɗan.
Ki sa kika ji?
Kai baka ji ba?
Ha ba ai da an ganni an gaya.
Kai baka ji irin abin da yake tashi ba.
Me yake tashi?
Baka ji ba?
Ke, ina shayi na? Ni nake girki fa na fi ta iya.
Wai ya aka yi ma ka fi ni tsayi?
To ya ba zan fi ki tsayi ba to bari in yi haka. Ke da yake wada.
Ba haka bani da kyau, ka dinga bani daidai.
To ai shanye min zaki. Ci gare ta kullum loka. Rabin loka take ci na shinkafa.
Masha Allah. Kai kuma loka uku ba?
Allah ya. Buhun shinkafa bai mana wata ɗaya.
Dama ta za a buhun shinkafa ya yi wata ɗaya tunda kullum ci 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 kai ko da yaushe anytime kai ko da yaushe ci.
Na ci.
Ka ji yadda yake rufe ido ya ji an taɓa mai fuska.
Ai bai fita ba zufan ai. Ki goge sosai bai fita ba yanzu.
Ya fita bana.
Bai fita ba yanzu.
To ya kake so ya fita tun ɗazu nake goge maka.
Mai ya cizo.
Wallahi zan cije ka.
Mafi sauyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Wannan.
Wannan mai nasiha a dandalin TikTok ɗin Magajin Malam, a wani jawabi da ya yi, ya bayyana za su dage da magantuwa kan lamarin shi har sai an ɗauki mataki a kan shi, domin abin da yake ya ci karo da koyarwa addini.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar musulmi, barkanmu da warhaka. A yau ina so a ce na yi amfani da ɗaya daga cikin damammakin da Allah Ta'ala yake ban na ja hankalin wannan bawan Allah tare da tunasar da shi. Kasancewarka musulmi, ka sani cewa babu abin da shari'a ta musulunci bata tsara ba. Addinin musulunci ba addinin ganin dama ba ne da za ka aikata duk abin da ka ga dama a lokacin da ka so. Kafin zuwan TikTok, wannan bawan Allah wanda duk yake bin kafafen sada zumunta zai na ganin yadda yake kirkirar content da sunan comedy ko gajeren fim, wadda babu komai a cikinsa sai alfasha, babu komai a cikinsa sai fasikanci da kalamai waɗanda suke na batsa, waɗanda kalamai ne wadda suka saba da shari'a ta musulunci da koyarwar Allah da kuma manzansa. Wadda a wancan lokacin ya fiye amfani da YouTube ne kawai. Amma yanzu da ke kafafen sada zumunta sun yawaita, wadda duk yake bibiyar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok zai ga yadda yake da feji, kuma abubuwan da ya fi yaɗawa yanzu a fejinsa shine lamarin sa shi da wannan matar tasa. Mutum ne wadda kwata-kwata ba na tunanin yana bibiyar hukunci a shari'a ta musulunci game da abubuwan da yake aikatawa. Sannan mutum ne wadda nake tunanin ba shi da wanda za su sa shi a gaba su faɗa masa cewa abin da kake yi daidai ne ko kuma ba daidai ba ne ba. Abin da na fahimta, mutum ne kawai wanda yake yin abin da ya ga dama, ko kuwa da a ce yana da masu faɗa masa to baya ɗaukan maganarsu. To mu ɗin da muka ganka a midiyar kuma muka san ka a midiyar, za mu faɗa maka ka sani cewa amfani da kake yi da matarka ta aure a social media, kana rungumarta, kana sumbatarta, kuna maganganu, kuna na kasa gane wani irin saƙo ne kake so ka tura a wannan tsarin da ka ɗauko. Matarka ka mai da ita kamar wata abar birge mutane, ka mai da matarka tsaraici ba komai ba, ka mai da matarka kamar abar bawa waɗansu mutanen banza sha'awa a social media. Ka sani cewa wannan cin amanar Allah ne, cin amanar manzon Allah ne, cin amanar aure ne, cin amanar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da ka nuna babu komai a cikin sa face rashin kishi na addini, face rashin kishin kai da rashin sanin kai, face rashin kishin matarka. Wadda hadisin manzon Allah ya tabbatar da cewa wadda duk ba shi da kishi dan wuta ne. Wata maganar ma ta ce wadda ba shi da kishi ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka lalle muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira ka zuwa ga hanya wadda take ita ce hanya da madaidaiciya, da ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake yi a wancan lokacin, ka sani cewa Allah ya gani kuma yana sane da kai. Don haka abin da yanzu ma za ka ci gaba da yi, ka sani cewa Allah yana sane da kai. In ka daina, sai Allah ya duba. Assalamu alaikum. A karo na biyu ina so na ja hankalin iyaye duba da al'amarin da wannan bawan Allah yake aikatawa, wadda mun ɗauri aniyar magana a kai har illa ma sha Allah, har sai kokenmu ya kai inda muke sa ran za a ɗau mataki a kansa ko kuma a dakatar da shi. Iyaye, ku san wa za ku na ɗaukan auren 'yarku kuna ba. Ba kowa ba ne ba zai zo neman auren 'yarka ka ɗauka ka bashi. Ita kanta shari'a ta musulunci ta zayyana irin mutanen da ya kamata a ɗauka a ba auren 'ya'ya. Da yawa daga cikin iyaye wadda duk ya zo neman auren 'yarsu a wannan zamanin ba ma sa damuwa da tsananta bincike, gudun wai kada a binciko abin da zai hana auren. Idanuwan waɗansu daga cikin iyaye ya rufe da tunanin cewa kawai su aurar da 'yarsu shine mafi alkhairi fiye da zamanta. Sun manta da cewa in suka yi wannan gaggawar suna iya zuwa su jefa ta a hannun ɓata gari, suna iya zuwa su jefa ta a hannun wani mutumi na banza mai mummunar ɗabi'a. Yanzu irin wannan mutanen ka ɗauki 'yarka ka aura musu, ka ce ka aura wa wa? 'Ya'yansu in suka taso sun zama 'ya'yan wa? Abin da ni nake so na nusar da mu a nan shine, irin wannan yarinyar ka ɗauke ta ka kalle ta, idan shi ɗabi'arsa ce ya saba ɗabi'a marar kyau mummuna kuma a social media ba tare da ya iya tuna mutuwa ba, ita yarinyar ita ma ɗabi'a ta ce dama mu ba mu santa ba sai a nan gurin. Yarinya kamar ba ta da iyaye, yarinya kamar wannan da sunan aure, shikenan saboda matarka ce, matarka ma shari'a ta musulunci ta maka tsawa kai. Ka fito social media kana irin waɗannan abubuwa na rashin dacewa, na rashin kyautawa, na rashin ganin girman Allah da al'umma, da rashin ganin ta ido.
Ya sa kana aikata irin waɗannan abubuwan, shari'a ta musulunci bata karɓa ba. Domin wani wanda yake da tunani na banza, wani wanda yake da tunani na wauta na iya yin tunanin cewa wannan abin da yake ai tunda matarsa ce ta sunna babu laifi. To akwai laifi babba, akwai laifi babba. Hasali ma cin amanar aure ne, cin amanar sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle muna ƙoƙari mu ja hankalin wannan bawan Allah cewa da ka ji tsoron Allah. Ka mai da matarka wata kafa ta source of income ɗinka. Kana amfani da matarka a social media saboda ka san in ka posta irin wannan munanan bidiyo a cikin YouTube, akwai mutanen banza wadda kullum roshin suke su je su ga me kake yi kai da matar taka. To haƙiƙa ka sani cewa wannan hanyar da ka ɗauka na mai da matarka mashigar kuɗinka, lalle Allah ba zai albarkaci duk abin da zaka samu ta wannan hanyar ba. Kuma ko da Allah ya baka ɗin, ka sani cewa Allah subhanahu wataala yana fushi da kai, kuma in ka mutu akan wannan hanyar lalle zaka fuskanci fushin Ubangiji. Allah ya raba mu da munanan ɗabi'u makamantan wannan. Sannan waɗanda suke ganin cewa idan mutum yana da matar aure zai iya fitowa public ya yi abin da ya ga dama da ita, ku canja wannan tunani, a ɗabi'a ce ta.